Litinin 20 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira. Tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai da 20 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkunsu. Sunana Ahmad Kabo Idris. Za mu faro labaran ne da batun balaguran mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, inda zai bar birnin Abuja domin wakiltar Najeriya a taron shekara ta 2025 na ƙungiyar tattalin arziki ta duniya WEF a birnin Davos na ƙasar Switzerland. Sanarwar da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai kenan Stanley Kwechiko ya fitar ta ce Shatima zai bi sahun shugabannin duniya da manyan 'yan kasuwa da wakilan abokan hulɗar ci gaba a wajen taron domin tattauna halin da tattalin arzikin duniya ke ciki da ƙungiyoyin inganta hanwa da hanyoyin inganta yanayin tattalin arzikin kenan. Yayin da yake Davos, mataimakin shugaban ƙasar zai gana da wasu shugabanni, sa'an nan kuma zai halarci tarukan ƙarawa juna sani da wasu tarukan da aka shirya na shekara-shekara. Ana sa ran dai zai dawo birnin tarayya Abuja bayan ya kammala zamansa a birnin Davos. To gwamnatin jihar Akwa Ibom za ta fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 80,000 ga ma'aikatan da aka tantance a ma'aikatanta tun daga watan Janairun 2025, tare da biyan basussukan da suke bi daga watan Nuwamban 2024. Eno ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a taron nuna godiya da cibiyar 'yan jaridu ta ƙasar na shekarar 2025 kenan a can jihar. Gwamnan ya yaba wa ƙungiyar NUJ reshen jihar Akwa Ibom bisa haɗin kai da gwamnatinsa a matsayin abokan hulɗa da gwamnati wajen gudanar da manufofin gwamnatinsa ta hanyar nuna ƙwarewa da kishin ƙasa a cikin rahotanninsu. Ya kuma shawarce su kenan da su kasance masu cin moriyar jihar, musamman wajen farfado da al'amuran da za su bunƙasa jihar a nan gaba. To a fannin ilimi kuwa, ƙungiyar malaman jami'ar ilimi ta jihar Legas ta yi barazanar tsunduma yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Akela De Latife ya ce rashin walwala da kuma rashin bin ka'idar albashi na shafar harkokin koyarwa a jami'ar kenan. Dr. Latife ya buƙaci a yi musu ƙarin kashi 25 zuwa 35 na albashin, la'akari da yadda wasu cibiyoyi ke bora. Ya ce 'ya'yan ƙungiyar na bin bashin ƙarin albashi na watanni 72. To idan muka dawo jihar Kano kuwa, wata ɗaliba mai shekaru 26 da haihuwa da ke karatun malamar karantar fannin jiya kenan a ƙasar Indiya ta faɗa hannun hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da NDLEA bisa zarginta da yunƙurin haɗiyar hodar Iblis guda 76. Daraktan yaɗa labarai na hukumar NDLEA na ƙasa Femi Baba Femi da ya bayyana hakan, inda ya ce wanda ake zargi ta haɗiye tilin hodar Iblis ɗin sa'o'i kaɗan kafin dawowar ta ƙasar daga ƙasar Indiya ta filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan Kano. A cewar Baba Femi, ɗalibar aikin jinyar ta yi kirarin cewa ƙungiyar masu hada-hadar ƙwaya kenan da take ba aiki kenan a ƙasar Indiya su ne suka biya mata kuɗin tikitin zuwa Najeriya domin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. To a gefe guda kuma, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC na alhinin rasuwar jami'inta mai suna Aminu Sahabi Salisu da ake zargin wani ɗan damfara ta yanar gizo Joshua Ikechukwu ya halaka shi a can jihar Anambra. A cewar shugaban sashen yada labarai na hukumar EFCC Dele Olawiye, ya ce Salisu na cikin tawagar da suka kai su baban a wani gini na Auka da ke jihar Anambra domin cafke wasu mutane 37 da ake zargi da aikata damfara ta yanar gizo. Hukumar ta ce labarin da ake yadawa a kafafen sada zumunta ta yanar gizo kan lamarin ba gaskiya ba ne kuma abin takaici ne, inda ta nuna damuwarta kan yadda masu damfara ta intanet ke karuwa, waɗanda a cewarsa waɗanda ake zargi suna da hannu wajen yin garkuwa da mutane da fashi da makami da kashe-kashe da sauran manyan ayyuka.
Dakarun Operation Fansan Yamma sun kashe ɗan ƙasar gubin ɗan ta'addan nan Bello Turji da wasu mayakansa da dama a yayin da suke kaddamar da wani subabe da suka kaddamar. Shelikwatar tsaron ta ce subaben da aka gudanar a ranar 17 ga Janairu a dazukan yankin Shinkafi da Kagara da Fakai da Borika da Baiwa da Cindo su kuma lalata sansanin 'yan ta'addar kenan da dama. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran rundunar Manjo Janar Edward Buba ya fitar a safiyar yau Litinin, ya ce an kashe ɗan Turjin ne wanda ya haifa a Fakai, inda 'yan ta'addar ke da mafaka kenan. Ya kuma ayyana Turji a matsayin matsoraci saboda ya bar ɗansa da mayaƙan a yayin farmakin. Buba ya ce an kuɓutar da wasu da dama da Turji ya yi garkuwa da su a yayin sumaman. Hukumar aikin hajji ta ƙasa ta sanar da kuɗin aikin hajjin bana, inda maniyata aikin hajjin da suka fito daga jihohin kudancin ƙasar nan za su biya naira biliyan 8 da dubu 800, a yayin da waɗanda suka fito daga shiyar Borno da Adamawa za su biya naira biliyan 8 da dubu 300. Shugaban hukumar aikin hajjin ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Usman, shi ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaran hukumar Fatima Sanda Usara wanda aka fitar a Abuja. Farfesa Abdullahi Usman ya ce sauran maniyatan aikin hajjin bana da suka fito daga ragowar jihohin Arewa za su biya naira biliyan 8 da dubu 400 a matsayin kuɗin aikin hajjin bana. Shugaban ya ce an sanar da kuɗin aikin hajjin ne bayan kammala tattaunawa a tsakani tare da ɗaukacin masu ruwa da tsaki da abin ya shafa. To bari kuma mu je ga batun sha'anin gobarar da ta auku a jihar Neja a ƙarshen mako kenan, da a yanzu haka aka haramta wa manyan motocin ɗaukar kaya yin amfani da hanya ɗaya tilo ta gadar Dukko a Suleja da ke jihar Neja. Wannan umarnin dai ya biyo bayan fashewar tankan da kwarban a ranar Asabar da aka yi, wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 86 kenan. Jihar Neja ko gwamnan da jihar Neja kenan Umar Bago ne ya sanar da hakan a yayin ziyarar da yake wurin da fashewar ta aukuwa mahaɗar Dikko, inda ya nuna alhininsa akan asarar rayukan da aka yi. An dai binne 80 daga cikin waɗanda suka mutu a wani kabari da ke harabar cibiyar kula da lafiya a matakin farko na Dikko, yayin da aka miƙa wasu biyar ga iyalansu domin yi musu jana'iza a cikin gari. Sai dai mutum guda daga bisani ya mutu sakamakon raunukan da ya samu a cibiyar kula da kiwon lafiya a matakin farko. Ita kuwa hukumar kashe gobara ta tarayya ta buƙaci masu gidajen mai da masu aiki tanka kenan da su gaggauta ɗaukar matakai da magance tuƙin ganganci da direbobi ke yi, musamman a kan manyan tituna da kwanoni masu haɗari. Kwantarola janar na hukumar ta FSS Abdulgani Jaji shi da ya bayyana hakan biyo bayan wata mummunar fashewar tankan mai a jihar Neja da ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 60 tare da jikkatar wasu da dama. Injiniya Jaji ya jaddada buƙatar yin nazari kenan cikin gaggawa game da ƙa'idojin kiyaye hanyar tafiyar da wato jigilar mai a faɗin ƙasar. Ya bayyana damuwarsa akan karuwar fashewar tankunan da kwamban fetur da kuma tashar mai, inda ya gargaɗin cewa ko da ƙaramin tartsatsin wuta da iskar gas na iya haifar da mummunar fashewa a cikin gaggawa. To ana shan labaran ƙasa da ƙetaren da kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. To madalla, za mu dangala ƙasashen ƙetare. Wata gobara ta tashi da sanyin safiyar yau a wani rukunin gidajen mai masu ritaya da ke wajen Belgrade, babban birnin ƙasar Sabiya, inda mutum takwas suka mutu sa'annan wasu bakwai suka jikkata. Lucas Corson, jami'in 'yan sanda da ke sanya ido kan matakin gaggawa, ya ce akwai mutane kusan 30 a lokacin da gobarar ta tashi da ƙarfe 3:30 na safiya. Ministan ƙwayar gwal na Manja Strovic, yayin da yake magana da kafafen yada labarai na cikin gida, ya yaba wa mambobin sashen bayar da agajin gaggawa waɗanda suka ɗauki matakin gaggawa kuma suka yi nasarar tseratar da mutane 13. A baya jami'in ceton dai sun ce akalla mutane shida ne suka mutu, inda a gefe guda kuma waɗanda suka jikkata suna jinya a asibitin sojoji na Belgrade.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To hukumar fansho ta ƙasa ta ba da umarnin samar da lambobin tantancewa na banki domin yin rijistar duk wani asusun banki da masu ritaya ke amfani da shi daga ranar 1 ga watan Fabrairun bana. Wata sanarwa mai ɗauke da hannun shugaban sashen sanya ido na hukumar AM Salim ya bayyana cewa matakin dai zai inganta yanayin tsaro ga ma'ajiyoyin 'yan fansho da waɗanda suka yi ritaya. Ya ƙara da cewa tasirin zai taimaka wajen inganta yanayin taimakekeniyar biyan fansho ta hanyar amfani da BVN na ma'ajiyar bankuna masu karɓar fansho. Hukumar fanshon ta ƙasa ta ce yin hakan zai kawar da ƙalubalen da ƙorafe-ƙorafe da ake yawan fuskanta daga ɓangaren 'yan fansho.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Najeriya ta kafa tarihi bayan da ta samu lambar yabo ta 'yancin karɓar bakuncin gasar wasan takobi ta cin kofin ƙasashen renon Ingila na shekarar 2026. Hukumar wasan ƙwallon ƙafar ta Commonwealth ta amince da buƙatar Najeriya tare da cika wasu sharuɗa na gasar ta 2026.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau a shekara ta 2012 wasu 'yan bindiga sanye da kakin 'yan sanda da ke zargin mayaƙan Boko Haram ne wanda ake zargi mayaƙan Boko Haram ne kenan suka kaddamar da wasu gwamban hare-hare a ofishin 'yan sanda da DSS da kuma na hukumar shige da fice a nan jihar Kano. Ɗaruruwan mutane ne dai suka mutu a sakamakon harin da aka kai. To ƙarfe 12 har da mintuna 13 a rokon raga da ke unguwar Gwangwaza na birnin Kano, haka abin yake a Konni da ke jamhuriyar Nijar. Daidai lokacin da labaran ƙasa da na ƙetaren ya kammala, amma akwai maimaicin kanunsu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai bar birnin tarayya Abuja domin wakiltar Najeriya a taron ƙungiyar tattalin arzikin duniya. Kwalejojin fasaha na ƙasa za su tsunduma yajin aikin gargaɗi daga jibi Laraba. Dakarun sojin ƙasar nan sun halaka 'yan bindiga ciki har da ɗan ƙasar gumin ɗan ta'addan nan Bello Turji. A ƙetare mun baku labarin gobara ta halaka mutane takwas a rukunin gidajen masu ritaya da ke ƙasar Sabiya. Tana ciki kunamar bebe. Tana ciki kunamar bebe, karin maganar kenan wannan rana ta Litinin. A madadin Sandra Kaura, jami'ar da ta tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji, sunana Ahmad Kabo Idris, jama'a kasance lafiya.